Wallahi ban taɓa tunanin a arewacin Najeriya za a samu wadda zai kafe Dr. Ahmed Isa ya zazzage shi ba, amma very unfortunately mace ce ta wannan aiki. Kusan dalilin da yasa zan yi magana akan wannan abun, ganin yacce ta fito ta bada haƙuri. Sannan cikin bada haƙurinta take cewa wai ita maganganun da ta faɗa ba wai tana nufin zagi bane ga Dr. Ahmad Isa. Sai dai babbar tambayar da kowa yake mata shine anan, shin zaki iya tsayar da yayanki kawai, ba a magana iyaye, ki tsayar da yayanki wanda ya girme ki, ki gaya masa waɗannan maganganun? Bari ku ji me ta gaya Dr. Ahmed Isa, na san kun ji.
Brekete Family, mun ji saƙon mu 'yan Maraba, mun gode. Ka ce ba mu da babban banci da dawaki ne ko dabbobi. At least dai ka haɗa mu dai gaba ɗaya, ka mana jam'i, ka zage mu. To mun gode, Allah saka maka da alkhairi. Amma ka sani, a Maraba akwai sa'a babanka. A Maraba akwai sa'an mamanka. Ba wai zagin ka nake ba. A Maraba akwai sa'a kakanka. A Maraba akwai sa'a ka. A Maraba akwai sa'a yayanka. A Maraba akwai sa'a kannin iyayenka da kannin babanka da na mamanka.
So fa irin waɗannan maganganun da ta gaya Dr. Ahmed Isa, ita a nata bayanin wai ita ba ta yi ne don zagi ko cin mutunci ba. Wanda yasa ta fito ta yi wancan bidiyon na bada haƙuri, barin samu kushi kuji.
Da fari dai zan fara ba ma mai girma Ordinary haƙuri, Brekete Family, tare da shi da ɗan hajiya, tare da family din shi gaba ɗaya da masoyansu maza da mata. Na san maganar da na yi ban kyauta ba, kuma ban yi abin da ya dace ba. To amma ni tsakanina da Allah ban yi don wani cin mutunci ko don wulakanci ko don tozarci ba.
Kamar yadda dai kuka ji na saka muku kalar yadda ta bada haƙuri da kuma yadda take bayani. A zahirin gaskiya dai, duk da ban san ki ba, zan baki wannan shawarar kyauta domin za ta miki amfani. A nan gaba duk lokacin da aka ce zaki bidiyo, ba ma iya bidiyo ba, duk lokacin da zaki reply wa wani a zahiri ko kuma a bidiyo ko makamancin haka, tunani ne ya kamata ya fara zuwa kwakwalwanki kafin ki furta abin da zaki furta, domin abin da zaki furta wataran zai iya zuwa ya je ya dawo ya zama igiya wa wuyanki, ko babu yacce zaki ki kunce wannan igiyar. Duk duniya babu wanda zai yadda da cewa maganan da kika faɗa ba zagi bane. Sai dai kawai na san da cewa Dr. Ahmed Isa mutum ne mai haƙuri, dole zai iya yin haƙuri ya rabu da ke, kuma saboda me ba ma ki kai ya mai da miki da martani ba. Ni kaina da na yi magana akan wannan al'amarin, gyara na gani yasa kawai zan yi gyaran na wuce, domin an tura min bidiyon ki na farko, an kuma tura min wannan na biyun. Kafin yanzu ban san sunan ki ba, ban san a ina kike ba, amma daga bisani an min bayani a Maraba kike, kuma sunan ki kamar Fati ne. To a ƙarshe dai Allah subhanahu wataala ya sa kin ji shawarar da na baki. Abu na ƙarshe kuma, waɗanda ba san me ke faruwa ba, Dr. Ahmed Isa ya yi magana ne dangane da mutanen da suka zuba ido aka kashe wannan baiwar Allah a gaban 'ya'yanta, aka kunna mata wuta da sauransu, biyo bayan wai zargin tana satar 'ya'ya. Kuma wani abu da zai baku mamaki ba, 'yan anguwan an ce kaso 80 ɗin su ma fa musulmai ne suka zo suka yi masa wannan jungle justice din. Shine Dr. Ahmed Isa ransa ya ɓaci, ya fito ke maganan cewa shin dabbobi ne mutane wannan yankin da za su yi wa ɗan adam irin wannan? Ko magana da Dr. Ahmed Isa ya faɗa fa daidai ya faɗa, domin marabanmu da dabbobi shine fa hankali da tunani da kuma aikatar da shi a aikace. In ba haka ba, a ina aka baka umarnin ka kama mutum ka ƙona shi da ransa, duk kala irin laifin da yake aikata ma, bare kuma ma wannan zargi ne, babu tabbaci, babu wata hujja ko da guda ɗaya, kuma har al'umma su zo su yi cincirindo a ɗora mata mashin a kunna mata wuta? La haula wala quwwata illa billah. Wabi zo bayan wannan dalilin ne fa yasa Dr. Ahmed Isa ya fito ya faɗi waɗannan maganganu, ita kuma wannan baiwa Allah ta zazzage masa a cikin bidiyon ta, amma ta fito ta bada haƙuri. To a ƙarshe dai Allah ya sake amfani da shawarar da na baki. A ƙarshe ko kuma me za ku je tattare da wannan al'amarin da ya faru? Allah ya sa mu dace.